Ku to mu magana akan dokar haraji, ga kuma abubuwan da ya kamata ku sani. Da kada ku manta ku yi wa mutanen Najeriya sharing wannan bidiyon domin su san abin da ke faruwa. Na farko, duk mutumin da ke samun minimum wage, wato ƙasa da 70,000 a wata fa, an yafe masa biyan haraji a Najeriya. Sai na biyu, idan kuɗin da kake samu a shekara 800,000 ne zuwa ƙasa, shi ma an yafe maka biyan haraji. Sannan idan kuma kana samun sama da 800,000, alal misali a ce kana samun 1,500,000 a shekara, to 800,000 ɗin farko an yafe maka, ba za ka biya haraji ba. Amma za ka biya haraji akan kuɗin da ke sama. Sannan kuma kamar da suka shaida a wannan dokar fa, talaka za su biya haraji kaɗan, masu kuɗi za su biya haraji mai yawa. Sai na gaba, kamfanonuwa. Idan kana da kamfanin da ke shigo maka da kuɗi kimanin naira miliyan 50 zuwa miliyan 100 a shekara, kai ma an yafe maka, ba kai ba biyan haraji. Amma idan har ya fi haka fa, sai ka biya wannan haraji. Shi yasa nake ba duk wani ɗan ƙaramin ɗan kasuwa shawara da ya tabbata ya buɗe kamfani akan. Idan ba haka ba, za ka biya haraji har ka gode wa Allah. Sai na gaba, an yafe biyan haraji ga mai karɓar pension, daga mai biyan kuɗin rashin lafiya, gratuity, biyan kuɗin haya ne, kuɗin makaranta, magunguna, abinci, siyan kayan gona ne, kayan noma, kayayyakin yara, babies da sauransu fa, duka an yafe musu haraji. Sai na gaba, stamp duty. Idan har kai transfer ƙasa da 10,000, ba ka biya naira 50 ɗin stamp duty ba. Amma idan har kai transfer ɗin sama da 10,000 fa, to sai ka biya wannan stamp duty ɗin takata'i. To amma yanzu an canza dokar fa, saɓanin da idan na tura wa mutum 10,000 ko 30,000 cikin account ɗin shi zai biya wannan naira 50 ɗin. Yanzu doka ta saɓa fa. Kai da zaka tura kuɗin, kai zaka biya naira 50 ɗin stamp duty ɗin, ko kana so ko baka so. Naka yanzu ko zaka sako account ina ba ni da asara, kai zaka nemi dubu naira 50 ɗin da zaka biya su. Sannan kuma ba zaka biya stamp duty ba indai kana transfer daga account ɗinka zuwa account ɗinka na BVN iri ɗaya. Ba magana biyan stamp duty a wannan fannin. Kuma sannan wannan stamp duty ɗin ba wai wajen gwamnati tarayya yake tafiya ba. A duk naira 50 da aka karɓa fa, naira 25 local government yake tafiya, naira 15 kuma zai tafi wajen state government, sannan naira 10 zai tafi wajen federal government. Ba duka wajen gwamnatin tarayya yake tafiya ba. A taƙaice su dai gwamnatin tarayya fa sun ce wannan canje-canjen fa an yi shi domin a amfani talakawa. Domin a tunanin sun ce da baya samun sama da ƙasa da 800,000 ba zai biya haraji ba, mai samun minimum wage ba zai biya haraji ba, da dai sauransu. To amma matsayin ka na ɗan Najeriya, kai me ra'ayinka? Shin kana ganin da cewa wannan canje-canjen da aka yi zai amfane ka, ko kuma me ra'ayinka? Mu haɗe a comment section. Allah sa mu dace.